Makarantar firamare ta Mai Bukar Memorial Boarding Science da ke karamar hukumar Macina a jihar Yobe ta gudanar da bikin yaye ɗalibai har 100 a karo na 15 tare da bayar da kyaututtuka bayan shafe wasu shekaru da ta yi da durƙushewa. Makarantar, wadda ke zaman wani babban mataki a tarihin ilimi a karamar hukumar ta Macina, wadda tsohuwar sakataren ilimi kuma tsohuwar shugaban riko ta karamar hukumar Macina, Hajiya Inna Mai Bukar Macina ma ta kafa da nufin koyar da yara kimiyya da fasaha. An kafa makarantar a shekarar 2005 a matsayin ta kwana, kuma ita ce ta farko a jihar Yobe, inda kuma ta fara aiki da ɗalibai 90, kamar yadda Dr. Abba Kagu ya faɗa a wajen bikin, inda ya wakilci Hajiya Inna.
Da kuma na shi mai girma gwamna godiya da yarda da ya yi cewa wannan makaranta a buɗe ta kuma a ci gaba da karantar da yaran talakawa a dukkanin ƙasar Macina. Allah ya saka masa da alkhairi. A mahaifiyata ta ce sannan ba da saƙo ga dukkanin masu ruwa da tsaki a ƙasar Macina, su sani cewa tun daga tarihin mahaifinta Alhaji Mai Bukar Macina ma, ƙoƙari da aka yi ta yi shine al'umma su sami ilimi, mutane su yi ƙoƙari su ga cewa ba ma bolo a Mai Bukar Memorial Primary School ba, idan akwai hanyar da za a ƙara gina irin waɗannan makarantu a wasu sassa na ƙasar nan, a yi haƙuri a ƙara. Wanda zai iya taimakawa a assasa ilimi ya taimaka assasa, wanda kuma ya ga ba zai iya ba, da Allah ya yi haƙuri kar ya yi abin da ilimi zai ci baya a ƙasar nan.
A wajen bikin, gwamna Mai Mala Buni, wanda kwamishinan ilimin firamare da sakandare Farfesa Abba Idris Adam ya wakilta, ya bayyana gamsuwar shi ga abin da ya ce muhimmin ƙoƙari da jajircewa da shugabanni da malaman makarantar suka yi, sannan ya yaba da gudunmawar da duk masu ruwa da tsaki kan irin tallafin da ake bayarwa a makarantar.
Rana ce ta farin ciki wanda muke yaye ɗalibai 100 a cikin wannan makaranta ta Mai Bukar Memorial Boarding Science School a nan garin Macina. Mai girma gwamna ya farfado da wannan makarantar bayan ta samu cikas, ta hanyar da kowane wata mai girma gwamna yake biya wa wannan makarantar miliyan 10 domin a gudanar da ayyukanta. Kuma a wannan guri mai girma ya ba da gudunmawa ta naira miliyan 2 domin ɗalibai a ci gaba da ayyukan makaranta. Sannan akwai mutane da yawa waɗanda suke ba da tasu gudunmawa. Daga cikinsu akwai Liman Damuli, wanda mun san gudunmawa da yake bayarwa shi ma.
Da yake ganawa da DCL Hausa, Liman Alhaji Dabuwa, wanda kuma shine shugaban Damula Investment, ya nuna farin cikinsa tare da godewa gwamna Mai Mala Buni wajen kawo ayyuka na ci gaba a garin Macina, sannan kuma ya mika takardar ceki na miliyoyin nairori, kayan koyarwa, kayan abinci ga malamai, kwamfutocin tafi da gidanka, tare da wasu kayan tallafi wanda darajar su ta kai kusan naira miliyan 33 a matsayin gudunmawarsa ta kai tsaye ga al'umman garin Macina da kewaye.
Boarding primary school da kake ganin nan, yau shekara da shekaru an akwai lokacin da ma makarantar ta zo ta mutu ma gaba ɗaya. Na ce a'a, in dai Allah ya sa zan iya, ni na riƙe makarantar nan wajen tsawon wata 3 zuwa wata 4, nake ba su abinci, nake ba su sha, tukunan har Allah ya sa mai girma gwamna ya zo ya ba da wannan approval din. Time da na duba wannan makarantar, ba su da gadaje, ba su da wurin kwanciya. Voluntary cikin ƙoƙarin mu muka nema musu gadaje, muka nema musu katifu, muka nema musu wurin kwanciya. Haka muke yanzu. Kamar kun ga suna magana cewa yara guda 100 sun yi graduating recently, ni ne sponsoring, aka je aka yi interview sabbin yaran da za a ɗauka. Haka last year muka yi shi. Kuma kamar da nake gaya muku, duk wani ɗalibi, kasan duk abin da kake yi, komai sai Allah. Muna iya bakin ƙoƙarin mu. In ma mutum zai je aikin police ne, mu taimaka mishi. Wanda zai je aikin soja ne, mu taimaka mishi. Wanda zai je custom, mu taimaka mishi. Wanda zai je immigration, mu taimaka mishi. Marar lafiya, mu taimaka mishi. Wannan taimako ba yanzu muka fara ba, kuma insha Allahu za mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da taimakawa. Ba ma wai only boarding primary school Macina ba, duk wani abin da muka sani cewa a Yobe, iya bakin ƙoƙarin mu za mu taimaka.
Shi ma shugaban makarantar Musa Umar ya nuna farin cikinsa kasancewarsa shugaban farko da ya yaye ɗalibai har guda 100 waɗanda aka horar a fanni daban-daban, sai dai ya ce har yanzu suna fuskantar matsaloli, inda ya yi kira ga gwamnatin jihar Yobe da su kawo musu agaji.
Kasan duk lokacin da aka ce akwai nasarori, haka kuma za a iya fuskantar matsaloli. Muna da wasu matsaloli. Classes namu suna buƙatan a sake inganta su, a sa mana kujeru na zama na yara na zamani. Za mu so a ce an kawo mana ɗakin karatu wanda yara za su yi amfani wajen sake inganta iliminsu. Makarantar nan ba ta da school bus, so wani lokaci idan an samu jinya, mukan iya goyon yaro ma a bayan mu malamai.
Su ma ƙungiyoyin ci gaban garin Macina ba a bar su a baya ba wajen yaba wa gwamnati da kuma sake mika ƙoƙon bararsu ga gwamna Mai Mala Buni.
Dangane da kiraye-kiraye da kuma bukatu wanda nake so yi wa shi mai girma gwamna bayan na yaba masa su ne, to alhamdulillah akwai bukatu ɗaya biyu, musamman ma abin da ya shafi wannan makaranta. Akwai abin da ya shafi administration block, akwai abin da ya shafi computer center da masallaci da kuma ƙarin gidaje ko kuma gurin kwana na sabbin ɗalibai waɗanda yawa za a ɗauka kwanan nan insha Allah. Saboda haka muke roƙon mai girma gwamnan jihar Yobe da kuma ma'aikatar ilimi ta taimakawa wannan makaranta.
Iyaye da ɗalibai har ma da malamai sun ce su kam suna cikin alkhairi da farin ciki.
Kyautar da aka yi, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah sake maimaitawa.
Kuma yanda Ubangiji yake taimaka, Ubangiji Allah ya rufa masa asiri duniya da lahira. Mu ba abin da za mu ce masa sai dai mu masa godiya.
Lissafin sai da na zo Mai Bukar, malamai na sun tsaya a kanmu dare ba safiya, kullum sun tsaya a kanmu suna cewa mu ilimi abokin rayuwa. Hakan ne yasa na koyi wannan lissafin.
Na ji daɗi sosai saboda na zo daga wani gari inda ban iya komai ba, yanzu amma na koya, kuma na zo na yi abu a gaban mutane an bani kyauta.
An gabatar da wasan kwaikwayo, muhawara da sauran shirye-shirye na musamman daga ɗalibai. An kuma karrama gwamna Mai Mala Buni, Hajiya Inna Mai Bukar Macinama, Dr. Kole Shettima, Liman Alhaji Dabuwa da wasu da suka taka muhimmiyar rawa wajen nasarar wannan makaranta.
ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Daga garin Macina, jihar Yobe, Garba Muhammad, DW Hausa.
DW Hausa.